Alaihi wasallam ya ce ɗan adam idan ya kwanta ya mutu, a ababe guda uku ne suke raka gawar shi. Na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahaluhu, na biyu wa maluhu, na uku wa amaluhu. Ma'ana da dukiyarka da iyalanka da kuma ainihin aikinka su za su raka ka zuwa makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa yarji thnaini, sai biyu su dawo, wa ya baka wahidun, sai a bar ɗaya tare da kai. Manzon Allah sai yake cewa da aikinka da dukiyarka da iyalanka sai su dawo, sai su barka da aikin da ka aikata. Ranar da ka shiga cikin kabari baka da wani abu da zai amfanar da kai a duniya sai aiki da ka aikata, aiki mai kyau, aikin da Allah ya yarda da shi. Yasa ba kowane aiki ba ne Allah yake amsa sai aiki mai kyau. Shi yasa a cikin Qur'ani ma sai Allah madaukakin sarki kaje yana cewa innal ladina amanu, sai ce wa amilus salihati, watan wanda suka yi imani sannan suka aikata aiki kyakkyawa. To wallahi abin da zai rage maka a cikin kabarinka shine kyakkyawan aikinka. Maganar da annabi ya ce dukiyarka da iyalanka suna raka ka, ai ka iya mutuwa a ɗauke ka a saka a motarka a kai ka makabarta. Kaga wannan dukiyarka ta raka ka kenan. Ka iya mutuwa da yayyinka da ƴaƴanka da danginka su raka ka makabarta. Kaga yanzu danginka sun raka ka makabarta kenan. Abinda zai yi saura sai aikinka. Ranar dukiya ba ta amfani sai dukiyar da aka ciyar da ita bisa tsari na shari'a ta musulunci. Don Qur'ani ke ce mana innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi shay'a. Lalle waɗanda suka kafirta, suka kafirce wa nassi na Qur'ani, suka kafirce wa maganar Allah, suka kafirce wa umarnin da Allah ya sa manzon tsira annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zuwa ga al'umma, sai Allah ya ce da dukiyarsu da ƴaƴansu ba su amfani da su game da komai ranar kiyama a gaban Allah. Su ba kamai ba ne. Baka zuwa ka ce ni a duniya mai kuɗi ne, na tara motoci kaza, na tara gidaje kaza, na tara office office kaza, ko kuma ina da ƴaƴa kaza, ni na haifi gwamna wani, ni na haifi dan majalisa wani, ni na haifi wani, ni na haifi dakta wani, ni na a'a. Sai Allah ce ba za su amfana da kai da kamai ba. Dukiya mai amfanar da mutum ita ce dukiyar da aka yi infaƙin tafi sabilillah. Duk abin da ka ci wa cikin ka, wannan tsutsa kai wa tanadi, abin da ka taimaki addinin Allah da shi, to shine abin da zaka yi alfahari da shi ranar kiyama. Wata rana manzon tsira annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yanka abin yanka a gidan shi, an yanka wata dabba. Annabi ya shigo ce an kai gidan wani, sai ya ce sai ku ɗauka ku kai, an kai gidan wani, ku ɗauka ku kai. Aka gama rabar da nama, sauran yan kasusuwa. Sai manzo Allah ya ce an ga, ya ce duk an kai. Sai na saura, sai aka nuna masa kasusuwa. Sai annabi ya ce ashe mun samu da yawa. Mata suka ce ya Rasulullah, mun samu da yawa bayan an rabe tsoka an bar mu da kasusuwa. Sai annabi yake cewa abin da muka ciyar shine namu, wannan abin da muka ci na ƙasa ne. Allahu akbar. Yasa manzon Allah sai yake cewa ma naqasat sadaqatun min mali, watan sadaka bata taba tauye dukiya ba, wai arziki ya karye saboda yawan sadaka. Manzon Allah sai ce ba zai taba yiwuwa ba. Shi yasa jama'a, abin da zai amfanar da kai shine abin da ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a nan rayuwarka ta duniya. So da haka jama'a, ku mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa don mu samu dacewa da babbar rahama gaba ga Allah ranar kiyama. Muna ci gaba da magana ne akan abin da ya shafi me zumunci ko da kuma barin zalunci. To ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin wancan hadisin fa. Annabi ke cewa rahama ba ta sauka a inda mutane guda biyu suke, kuma rahama ba ta sauka kai ga mutane guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai yanke zumunci da kuma azzalimi. Kisa yanke zumunci bala'i ne. Haka kawai dan kun bata da kawo wani ko ina ba ni da ƙara zuwa gida, ba zan ƙara zuwa gidan wancan ba, zan ƙara zuwa gidan wani ba. Ko ka san yanke zumunci siffa ce ta fasikai? Ko ka san Allah ya halicci zumunci? Ka je ka karanta hadisin Bukhari da Muslim a cikin Adabul Mufrad, ka ji bayani akan zumunci. Allah bayan halicci zumunci ya hada ta yayi komai, sai ta roki Allah alfarma, ta ce Allah ka mini alfarma. Ya ce menene kike buƙata? Allah ya ta ce zumunci, ya ce da ba ya haƙuri, an zumara ta ki saki. Allah ya ce me kike so a miki? Sai zumunci ta ce abin da nake so shine ka yanke rahamarka daga duk wanda ya yanke ni. Sai Allah ce je ki an miki. Sai yasa ita sunan zumunci wane ne? Arrahimu, Allah. To daga cikin sunan shi Allah ya fitar da zumunci. Za ka gane cewar wanda yake zumunci fasiki ne in ka karanto shi a cikin suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ke cewa Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Sai Ubangiji ta'ala a ƙarshen muhalli ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Ba wanda misalan Allah suke batarwa sai fasikai. Sai Qur'ani ya mana fassara waye fasiki, sai alladhina yanquduna ahadallah, sune masu warware alƙawarin Allah. Alƙawarin Allah shine kowa ya ɗauro alƙawari tun yana cikin mahaifiyarsa cewa zai bauta wa Allah shi kadai. Sai Allah ya ci gaba cewa wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, sannan suke yanke abin da Allah ya ce a sadar. Me Allah ya ce a sadar? Zumunci. To kaga wannan yanke zumunci siffa ce daga cikin siffofi na fasikanci, Allah shi kiyaye. So haka duk yadda kuka yi bala'i da dan uwan karka ce ba za ka sake zuwa gurin shi ba. Har ka ji wasu suna cewa ko na mutu kar ka zo kan gawata kai, ko ka mutu kar zo kan gawarka kai, ka san me ake kira da zumunci kuwa? So da haka kuma ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu bi dokokin Allah don mu samu nasarori gaba ga Allah ranar kiyama. Na biyu, zalunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da zalunci. Hadisul qudus, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta mana bayanin Allah. Allah da kanshi yake cewa haramtu zulma ala nafsi, ni ɗin nan na haramta wa kaina zalunci, dan haka ni ba zan zalunci bayina ba. Na haramta muku, kuma ku yi zalunci. Yanzu a nan me muke koya ko me muke fahimta? Manzo Allah yake cewa ittaqu zulma, ku guji zalunci, ku ji kiyaye zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, domin shi zalunci duhu ne a ranar alkiyama. Ku guji zalunci, inji Allah madaukakin sarki. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda aka zalunta daga yayi addu'a Allah yake amsa. Du'aul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Duk wanda aka zalunta to in yi addu'a kai tsaye Allah yake amsarta. Da kai ka ji tsoron zalunci. Allah baya son azzalumai, kuma Allah baya son ai zalunci, kuma Allah bai son mai yin zalunci, kuma mai yin zalunci ba abin da zalunci zai tsina masa sai taɓewa da kaskancewa. So da haka kuma ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah gwargwado domin mu dace da ni'ima da nasara ta Allah madaukakin sarki. Idan kuma muka ƙi, to ko shakka babu fa za mu fada cikin uquba da fitina. Fitina ta ƙi ƙarewa, uquba ta ƙi ƙarewa, Allah ya madaukakin sarki ya fushi da mu kuma. Daga zalunci ba abin yi ba ne. Mu yi ƙoƙari mu guji zalunci. Zalunci babbar fitina ce. Duk mutumin da ya kuskura ya mai da zalunci abin yi, sai zalunci ya zame masa bala'i, sai ya zame masa nadama. Kuma kai wanda ake zalunta, kai haƙuri, ka ci gaba da addu'a kawai. Akwai mafita, Allah zai baka mafita. Allah zai baka mafita a cikin al'amuranka. Ka dai yi haƙuri. Kuma na rantse muku da Allah, in na rantse muku ba zan yi kafara ba. Duk waɗannan fitintunan da suke faruwa a cikin al'umma suna faruwa ne galibi saboda zalunci irin namu. Duk wanda ya samu dama yanzu sai ya zalunce ka. Duk wanda ya ga bai zalunce ka bai samu dama ba ne, sai dai kaɗan daga cikin bayi da Allah madaukakin sarki yake bance su. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya shirya mana zukatanmu, ya ƙara mana imani, ya ɗaukaka musulmai da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Idan al'umma ba su yi karatun tanusu ba, suka fahimci menene haƙiƙanin abin da shari'a take kira zuwa ga kai ba, sun yi bakar asara. Allah ka kare mu da lafiya, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka taimake mu, kuma Allah ka ba mu nasara. Dan uwa musulmi, kuma rinka lura da abubuwan da muke faɗi, kuma rinka yin aiki da su gwargwado. Ni in yi aiki da abin da na ji gwargwado, kai ma ka yi aiki da abin da ka ji gwargwado, ke ma ki aikin da abin da kika ji gwargwado. So Allah sai taimake mu, Allah sai sanya albarka a cikin rayuwarmu da rayuwar zuriyar mu gaba ɗaya. So da haka jama'a, zumunci babban abu ne, zalunci shi kuma mugunyar abu ne. So da haka jama'a, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Sai hadisi na gaba, ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaba da cewa game da abin da ya